Fatattakar 'yan bindiga da katse hanyoyin samun kayan abinci da bayanan sirri su ne makasudin rufe kasuwanni da tashoshin mota a jihar Kogi da ke arewa ta tsakiyar Najeriya. Gwamnatin Kogi ta bakin kwamishinan yaɗa labarai da sadarwa na jihar Kingsley Fanwa ta ce matakin na da burin share 'yan ta'adda da ke yankin Kogi ta yamma tare da haɗin gwiwar ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da kuma jami'an tsaron jihar. A cewarsa, rufe kasuwanni da tashoshin motar na wucin gadi ne wadda ya shafi ƙananan hukumomi bakwai na jihar. A ƙaramar hukumar Lokoja, wuraren da abin ya shafa sun haɗa da kasuwar Oshokoshoko da tashar mota da kuma yankunan Ogbabon, Agbaja, Obajana, Apata, Abogi, Amomi da Budon, inda dukkan kasuwanni da tashoshin mota za su ci gaba da kasancewa a rufe har sai an kammala aikin. Sai ƙaramar hukumar Kogi da abin ya shafi kasuwar shinkafa ta Adingere, Koton Ƙarfe, Opareke, Girinya, kasuwar kuɓewa ta Opanda da kuma kasuwar gwari ta Edeha. Gwamnatin jihar ta Kogi ta jaddada cewa za a buɗe kasuwannin da zarar an kammala ayyukan tabbatar da tsaron cikin nasara. Matakin ya biyo bayan matsalolin tsaro ne da aka shaida a jihar Kogi da wasu jihohin arewa ta tsakiya a baya-bayan nan. A cewar jaridar Punch, rundunar 'yan sandan jihar Kogi ta ce an kama mutane takwas da ake zargin masu aikata laifuka ne a wani farmaki na haɗin gwiwa da jami'an tsaro suka gudanar a dazuzzuka daban-daban na jihar. Rahoton ya ce mutanen da aka kama a wurare daban-daban ɗin ana zargin wasu daga cikinsu masu ba da bayanan sirri ne, wadda ke taimakawa masu garkuwa da mutane ayyukan ta'asa a yankin. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.